Bayan jimawa ana ta cece kuce game da bacin alaka tsakanin Malam Nasir El Rufa'i da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da tuhume-tuhumen da wasu suke jefawa cewa Malam Nasir El Rufa'i yana sukan gwamnatin Tinubu ne dan an ki bashi mukami a gwamnati. A ƙarshe, Malam Nasir El Rufa'i ya zanta da DW Hausa akan wannan batu.
Kuɗi na biya ba, wasu ministoci sai da suka biya kuɗi ma aka sa su a list. Ni ba haka bane, ni roƙo na aka yi. Kuma kowa ya sani. Saboda haka masu cewa a'a wai dan bani gwamnatin Tinubu ne ba zan gaya mishi gaskiya ba, suna shirmen su ne kawai. Ko shugaba Buhari, wanda shugabana ne kuma masoyina ne kuma ina son shi ƙwarai, idan aka ce yau Najeriya tana gefen hagu, Buhari yana gefen dama, zan fito in gaya mishi ban yadda ba. Kuma ina da wannan record ɗin. Ni mu muka kai gwamnatin Buhari kotu da ta yi ƙoƙarin canza kuɗi, mutane suka shiga cikin wahala. Ni na rubuta ma shugaba Buhari tun farkon gwamnatin shi, na rubuta mishi doguwar wasiƙa, nuna mishi abubuwan da ake da ba daidai ba, kuma ina cikin gwamnatin kuma ina tare da shi, amma ba zai hana ni in faɗa ma mutum gaskiya ba in shugabana ne. Ni ba haka nake ba. Wayanda dai suke neman aikin gwamnati don su samu kuɗin cefane su ne suke haka. Alhamdulillahi, Allah ya sa na fi ƙarfin haka tun ina da 'yan shekara 20 da wani abu.
To ita gwamnatin Tinubu, ministocin da aka tura sunayen ku tare, ka zargi yanzu kana cewa wasu su kuɗi suka bayar aka sanya su, har ma aka naɗa su ministoci. Kuɗi suka bada aka wato sanya sunansu a basu ministoci, ko kuwa wurin tantance su inda a nan ne aka samu matsala a ɓangaren ka?
Kuɗi suka bayar ma kafin a sa su a list ɗin, wasu kuma sai da suka biya kuɗi aka tantance su. To ni ba zan yi haka ba, ban taɓa yin haka ba, kuma insha Allah har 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 duniya ta naɗe ni ba zan yi haka ba. Su wayan suka biya kuɗin sun sani, kuma sun san na sani, kuma wasu sun gaya min cewa sai da suka biya. Saboda haka ba wani abin ɓoye ba ne, kowa a Abuja ya sani a lokacin.
A kwanakin baya ka nuna damuwa kan yadda ake tsare manyan 'yan siyasa da ma dai waɗanda suke adawa da ita gwamnati ko da ba su aikata laifi ba. Har yanzu kana kan matsayarka ko ka sauya matsaya, domin ita gwamnatin Tinubu ta fito ta baku amsa a baya?
A'a, ta ba da amsan banza ne, domin ai kowa ya sani cewa idan kana jam'iyyar APC ba za a fito a ce kayi laifi ba. Ko an ce kayi laifin, in dai ka bi su ka ce a'a kai kana son Tinubu ya dawo 2027, za a ɗaga maka kafa. Akwai misalai da dama, kaman ɗan ƙanina Yahaya Bello. Kowa ya san rigimar da aka yi kafin ma a same shi ya je EFCC ko a kai shi kotu. Amma yanzu fa Yahaya Bello na ta yawon shi, yana jin daɗin sa, ba abin da ya faru tun da yana APC kuma ya ce Tinubu zai ci gaba da mulki. Amma someone kamar Abubakar Malami, wanda ya fito ya ce a'a shi ba zai yi APC ba, ADC zai yi, zai ma nemi takarar gwamna a Kebbi, sai aka buɗe mishi wuta. Saboda kowa ya san wannan ba wai wani sabon abu bane, kuma 'yan Najeriya ba shashashu bane da za a rufe musu ido ko a yi musu wani bayani na banza wai su yadda. Kowa ya san abin da ke faruwa.
Amma kai ma a lokacin da kake gwamnan jihar Kaduna, kai da kanka an zarge ka da tsare mutane, 'yan fafutuka waɗanda suke faɗa ra'ayi wanda ba naka ba. Kai kuma yanzu kana zargin gwamnatin Tinubu da irin abin da ake zargin kai ma ka aikata.
A'a, ni duk wanda ka ga wai lokacin da muke gwamnatin Kaduna mun sa an tsare shi, ya yi maganganu ne ko ya yi wasu abubuwa wanda za su kawo tashin hankali a jihar Kaduna. Ni abin da ya dame ni kenan. Kuma ban taɓa cewa a je a kama mutum ba. Abin da muke yi shine idan ka yi wata magana ko ka yi wani abu wanda ba daidai ba, za mu gaya ma 'yan sanda, za mu yi filing complaint, mu ce wannan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a je a bincika. Idan 'yan sanda ko jami'an tsaro suka bincika suka cewa eh, hakika kayi wannan laifin, su ne za su kama ka. Ban taba cewa a kama mutum ba. Ba ruwana da kwamishinan 'yan sanda ko in ce ya kama wani ko ya ɗaura wani, ban taba yin haka ba. Akwai ƙa'ida yadda gwamnati za ta binciki mutum idan tana ganin yayi laifi, akwai kuma jami'an tsaro. Mu aikin mu gwamnati mu ce wannan ko ɗan jarida ne ko ɗan gwagwarmaya ko menene ya yi magana kaza wanda za ta iya kawo tashin hankali a jihar Kaduna, a je a bincika. Idan ya yi, a tuhumce shi. Ba mu taɓa kawo mutum mu ce a kulle shi ba. Za mu 'yan sanda ne za su je su ɗauko ka kuma su gaya maka laifinka kuma su kai ka kotu.
Kuma har yanzu wasu ana shari'a. Kuma bayan ma na bar gwamnati, bayan na bar gwamnati, akwai wani ɗan ta'adda sunan shi Zidane a nan Kajuru Local Government, wanda mu muka sa aka je aka kama shi, aka gurfanar da shi gaban kotu. Yanzu gwamnati, yanzu wata ɗaya ko biyu da suka wuce, kotu High Court na jihar Kaduna suka yi sentencing ɗin shi dan ya kakkashe mutane ne, muka sa aka bincike shi, aka kama shi. Sun sentencing ɗin shi a rataye shi, a kashe shi, tunda ya kashe mutane. Saboda haka mu ka'ida muke bi na doka, kuma muna amfani da jami'an tsaro, kuma muna ba su dama su yi aikin su. Ban taɓa ɗaukan waya in kira wani alkali ko in kira wani kwamishinan 'yan sanda in ce a'a, wannan abu ya faru, an kashe mutane, an kama mutane 170 a Kajuru, a'a, kai kwamishinan 'yan sanda ka fito ka ce ƙarya ne, ba a kama su. Ban taɓa yin haka ba. Ba haka ake shugabanci ba, ba haka ake mulki ba. Akwai ƙa'idoji na shugabanci, akwai kuma jami'an tsaro, kuma ya kamata a bar su yi aikin su. Ba na aikin jami'an tsaro.
Kamar a ce kamar shi shugaba Tinubu a yanzu ya yi koyi da kai ne, tunda kai ma ka ce ka bi ka'idoji haka, ba kai ka kama su ba, 'yan sanda ne ka ba wa shawara su bincika. Shi ma yanzu kamar Abubakar Malami, EFCC ce ta fara bincike, sai kuma
Ɗaukan waya suke. Nuhu Ribadu ke ɗaukan waya ya ce a kama wannan. Ba wai ban ce shugaba Tinubu ya ɗauki waya ya ce a yi haka ba. Nuhu Ribadu shi ke ɗaukan waya ya ce a kama wannan, a kama wannan, da sauran abin nan. Wannan na faɗa, na sake faɗa.
Ba ya aiki
Na sake faɗa.
Shawara
ba. Ya aiki, a'a, ba aikin Nuhu Ribadu bane a National Security Advisor ya kira EFCC ya ce su kama wannan ko su kama wannan. Aikin shi ya ba shugaban ƙasa shawara kan abubuwa na tsaro. In ya ga wani mutum ya kawo matsala na tsaro, aikin shi ya je ya drawing attention din shugaban ƙasa. To wannan shi shugaban ƙasa ne zai ce a'a, a je a binciki wannan. Ba ka kama mutum sai ka yi bincike. Akwai jami'an tsaro wanda aikin su kenan su yi bincike. Ka sa su su yi bincike. In ka ji wannan, ka ce a je a yi bincike. Amma haka nan kawai baka binciki mutum ba, ka sa a kama shi, a kulle shi, sannan ku kira alkalai ku ce kada ku ba da beli. Ba haka muka shugabanci ba, haka muka mulki ba. Abinda wannan gwamnatin take yi kenan. Kuma babban babban azzalumin da ke wannan abu a Najeriya ba wanda ya fi Nuhu Ribadu. Allah ya sauke. Wani lokaci in ma na tuna wai na san shi, abokina ne, a wani lokaci har kunya nake ji dan yadda ya lalace. Allah wadan naka ya lalace.
To amma shi kamar Malam Nuhu Ribadu da kake ma waɗannan zarge-zarge, ya fito ya wanke kansa a ɓangarori daban-daban, musamman wannan arrest and detain ɗin order da kuka ce akwai shi a ofis ɗinsa a kwanakin baya. Ya fito ya ce harkar tsaro yake kuma nasarori ya sa a gabansa. Me yasa misali waɗannan zarge-zarge suke ci gaba da bibiyarsa misali?
Don ƙarya yake yi, domin ƙarya yake yi, domin ba su daina ba. Ko sati da ya wuce an kama Bashir Jamoh. Me ya yi? An kama shi, yanzu ya wurin sati na biyu kenan a ɗaure. Tsarin mulkin Najeriya ya ce duk mutumin da ka kama, cikin kwana 2, cikin awa 48, ka kai shi gaban kotu, ka kai shi gaban alkali, ka faɗi me wani laifi ya yi. Ni ba na ce Bashir Jamoh bai laifi ba fa, kuma ba wai na ce Malami bai yi wani laifi ba, amma a'a, a daina kama mutane ana kulle su ba a tabbatar da sun yi laifi ba. Bashir Jamoh, a fito mana wani laifi ya yi a Najeriya. Ya yi DG na NIMASA shekara da shekaru, ya bari shekara 3 da barin shi aiki, sai yanzu ne za a je a ɗauke shi daga gidan shi a Kaduna a zo a kulle shi. Yau kwanan shi wurin 10 a hannun jami'an tsaro, ba a gaya ma iyalinsa ba, ba a gaya masu mai laifi yayi ba, ba a kai shi gaban kotu ba. Kuma wa ke sa irin wannan? Nuhu Ribadu. Sannan dole mu ci gaba da gaya ma duniya, kuma mu ci gaba da zargi, domin akwai ran da wannan abu zai kare. Kuma wallahi tallahi billahi, duk abin da ka shuka, ko kai waye, sai ka girbe. Amma kada ya ce ba a gaya masa ba.
Shi Malam Nuhu Ribadun kenan?
Eh, kada ya ce ba a gaya masa ba, kada kuma wayan suke wannan abu su ce ba a gaya musu ba. Duk abin da ka shuka sai ka girbe.
To amma misali kamar shi shugaba Tinubu da Malam Nuhu Ribadu, yanzu misali har ma da hukumar EFCC da ake zargin take kama mutanen nan yanzu, saboda 'yan adawa ne ku da waɗanda suka riƙe mulki a baya, misali ko da an bincika an ga fayil kun yi kurakurai, sai a kau da kai. Misali, Your Excellency, Ajiye a gefe guda kenan mutum ya laifi a
Ba haka na ce ba, ba haka na ce ba. A yi bincike, a kai ka gaban kotu, a kai ka gaban alkali. Amma babu yadda za a kama mutum ba a gama bincike ba.
Abin da yake nan, abin da gwamnatin Tinubu take nan ko?
A'a, Abubakar Malami sai da aka kama shi, aka sake shi, aka sake kama shi, da yana hannunsu ne sannan aka yi filing charges a kotu. Ba haka ya kamata ba. Ya kamata a zauna a gama bincike tsaf. Kaga yanzu a America, kafin a ce FBI sun kira mutum sun ce ka zo za mu yi kaza, sun gama bincikensu. Sai dai kawai su kira ka sai maka 'yan tambayoyi, domin sun gama duba komi da komai. Yanzu dubi case ɗin Diezani. Shekara nawa Crown Prosecution Service suke bincikenta? Shekara wurin 10 kenan suna bincikenta. Ba su kama ta sun riƙe ta ba, sun kai ta kurkuku don suna bincikenta. Suna nan suna ta binciken su sai da suka shirya suka kai ta gaban kotu. Mu abin da muke cewa, duk wani wanda ya laifi, ko ɗan adawa ne ko gwamnati yake, a je a duba, a yi bincike. Sha'ani na kuɗi dai yanzu komi is electronic, komi akwai records. A je a bincika, a gama bincike tsaf, so that by the time aka kira ka, za a ce maka ne mun ga kaza da kaza da kaza da kaza, kana da ansa? In ba haka ba za mu kai ka gaban kotu. Amma sai a kama mutum, sai an kama mutum waya ƙwace wayoyin shi, ko a je gidan shi ana searching, ko a je ana asa, lokacin ne ake binciken. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Ba haka ake gwamnati ba, ba haka ake yin abubuwa ba.